Tsohon sanatan Gombe ta Arewa Ambasada Haruna Garba ya bayyana goyon bayansa ga Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami tare da miƙa masa cikakken tsarin siyasarsa. Haruna Garba ya umarci magoya bayansa da su marawa Pantami baya tare da haɗa kai da shi domin zaɓen 2027 da kuma bayan haka. Sanatan ya ce ayyukan Pantami a muƙaman da ya taɓa riƙewa da kuma ƙwarewarsa a harkokin cikin gida da na ƙasa da ƙasa ne suka sanya ya goyi bayansa. Tsohon sanatan Gombe ta Arewa Ambasada Haruna Garba ya bayyana goyon bayansa ga Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami a cikin wata sanarwa da Farfesa Suleiman Muhammad ya fitar a madadin tafiyar Pantamiyya a ranar Litinin. An bayyana cewa Haruna Garba ya kuma umarci magoya bayansa da su haɗa kai da Pantami domin cin zaɓen shekarar 2027 da ake tunkara. Sanarwar da Pantami ya fitar a Facebook ta ce Haruna Garba ya yi hakan ne saboda yadda yake ganin kyawawan ayyukan Pantami a muƙaman gwamnati da ya riƙe a baya. A cewar sanarwar, Haruna Garba ya bayyana cewa Pantami ya samu nasarar sauya wasu hukumomi daga halin kusan durƙushewa zuwa zama daga cikin waɗanda suka fi ƙwarewa a Najeriya. Sanarwar ta kuma bayyana cewa dangantakar Pantami da manyan mutane da hukumomi a duniya wata babbar dama ce ga Najeriya baki ɗaya, ba wai ga Gombe kaɗai ba. Pantami, wanda ya taɓa zama shugaban Global ICT and Digital Ministers, inda ya jagoranci ministocin fasahar sadarwa da tattalin arzikin zamani sama da 193 daga shekarar 2022 zuwa shekarar 2023. Haruna Garba ya ce Pantami ya tabbatar da kasancewarsa mutum mai gaskiya da riƙon amana a cikin gwamnati da wajen gwamnati. A cewar sanarwar, zaɓen Pantami bisa gaskiyarsa, amana, riƙon alƙawari, ƙwarewa, dangantakarsa ta cikin gida da ƙasa da ƙasa da kuma iliminsa zai kasance abu mai kyau ga Gombe da Najeriya. Daga ƙarshe tsohon sanatan ya miƙa cikakken tsarin siyasarsa ga Pantami tare da neman mambobin tsarin su yi aiki tare da shi. Wane ne Haruna Garba? Haruna Garba ya wakilci Gombe ta Arewa a Majalisar Dattawa daga shekarar 2003 zuwa shekarar 2007. Daga baya ya taɓa zama ambasadan Najeriya a ƙasar Kuwait daga shekarar 2012 zuwa shekarar 2015. Ya kuma kasance mai neman takarar gwamnan Gombe a zaɓen shekarar 2019, sannan ya riƙe muƙamin babban akanta na farko na jihar Gombe da kuma kwamishinan kuɗi. Sanarwar ta bayyana Haruna Garba a matsayin ɗaya daga cikin fitattun masu taimakon jama'a da Gombe ta taɓa samarwa, tana mai cewa ya taimakawa mutane da dama a fannoni daban-daban. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.